Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattaunawa kan al'amuran da ya shafi batun tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa da kuma yadda jam'iyyun siyasa da kuma su kansu 'yan siyasa suke tafiyar da al'amuransu na tsarin dimokuraɗiyya. Musamman a wannan lokaci da Najeriya take fuskantar zaɓe a 2027, da lokacin kuwa da ita kanta hukumar zaɓe wato ta riga ta ɗaura ɗamara kuma ta ke ci gaba da gudanar da sha'anin ayyukanta daki-daki, yayin kuma da su kansu sauran jam'iyyun siyasa suka kammala zaɓukan fidda gwani, inda suka fitar da dukkanin 'yan takararsu waɗanda kuma za a fafata da su a zaɓen 2027. Wanda kuma a yanzu haka tuni wasu jam'iyyu da dama suna fitar da, musamman ma wato shugaban ƙasa da kuma gwamnoni suke fitar da 'yan takara da kuma mataimakansu waɗanda za su yi musu wato za su zama musu mataimaka a zaɓukan da za a gudanar. To a yau dai a cikin shirin za mu ba da ƙarfi wajen tattaunawa akan wato mataki ko kuma ce hukuncin da jam'iyyar APC ko kuma ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yanke wajen sake tsarin da aka yi a baya, wato na gudanar da a Muslim Muslim ticket, inda tuni ya amince da mataimakinsa wato Kashim Shettima domin ya sake dafa mi a zaɓen 2027 da take tafe, wanda hakan ya kawar da shakku da wasu 'yan Najeriya suka daɗe suna yi na cewa akwai yiwuwar shugaban ƙasan ya canza mataimakinsa domin a sauya wannan tsarin na Muslim Muslim ticket da ya dinga fuskantar ƙalubale da suka, musamman ma daga wasu al'umma da dama da ke a cikin Najeriya har ma da wasu daga ƙasashen ƙetare. To yanzu haka dai za mu ji shin wannan matsaya da aka ɗauka za ta ƙara yin tasiri kamar yadda aka yi zaɓen 2023, ko wannan karan za ta iya fuskantar ƙalubale? A dai lokacin kuma da sauran 'yan takara kamar na jam'iyyar ADC, jam'iyyar NDC da kuma jam'iyyar PDP dukkaninsu suka sirka a game da 'yan takarar nasu. Sannan za kuma duba batutuwa da dama da ya shafi batun tsarin da sauran jam'iyyu suke tafiyar da al'amuransu na zaɓe, na wato na shirye-shiryen zaɓen nan, da kuma yanayin yadda ake tafiyar da wato tsare-tsare domin ganin cewa an samu nasara wajen gudanar da zaɓen cikin lumana. To a yau a cikin shirin dai ma tare ne da Honorable Faruk Soja, wanda ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya domin tabbatar da wato tsayuwar tsarin demokuraɗiyya a ƙasar mu Najeriya. Wanda ya kasance tare da mu za mu duba wannan batutuwa da ma sauran wasu abubuwa da ya shafi ita kanta dambarwar ta 2027 da ke tafe. To Honorable Faruk Soja, barka da kasance tare da mu a shirin Rigar 'Yanci.
Barka, Haji Aminu.
To Honorable Faruk, za mu iya cewa a yanzu haka dai kusan an kawar da shakku a kamar yadda 'yan Najeriya dama suke ganin kila a samu sauyi wajen shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauya wato wanda zai mihi mataimaki. Wasu kuma suna ganin cewa hakan ba za ta yiwu ba, domin muddin ya kuskura ya ɗauki wannan mataki zai zama babban ƙalubale ne ga ita kanta jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Wasu kuma suna ganin saboda sukar da aka rinka fuskanta har da ƙasashen waje, mun ga a kwanakin baya inda ƙasar Amurka ita ma ta nuna wannan suka kan wannan mataki, da kuma ƙungiyar mabiya addinin Kirista a Najeriya su ma sun ta yin suka, da kuma a yanzu hakan ma wasu ƙungiyoyi da dama na 'yan siyasa a Najeriya suna ganin wannan tsarin da aka ba a 2027 da kuma wannan karan ba lallai ba ne tasiri, ya kamata a canza. Wasu kuma da yawa suna gani idan aka canza fa, to fa abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To a yanzu dai ta faru ta ƙare. Shugaban ƙasa ya sake amincewa da Kashim Shettima. Saboda haka a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC kuma ɗan gwagwarmayar demokuraɗiyya, ya kallaci wannan mataki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haji Aminu, ai ina mai tabbata ma mu jam'iyyance, ma'ana a jam'iyyance jam'iyyar APC duk tunanin da ya kamata ta yi domin mu samu cin nasarar zaɓen 2027 ta riga ta ƙare shi. Domin ina mai tabbata ma mutane cewa ai shi mai girma Kashi Shatima, in ka tsaya ka diba zaɓen da ya gabata, ai kowane lokacin mutane da dama ba su yi tunanin za a kawo shi ba. Amma Allah cikin iko ne da yardarsa, shi mai girma shugaban ƙasa saboda ya amince da Kashi Shatima saboda gogewa te da ƙwarewa te da shugabancin da ya yi, saboda ya yi gwamna shekara 8 kuma ya yi sanata kusan shekara 8 ɗin ma. In ka tsaya ka diba, Kashi Shatima wani mutum ne wanda ƙasar Najeriya muna buƙata te kusa ga shugaban ƙasa, domin mutum ne mai tunani irin su Sardauna, mutum ne mai ilimi irin su Tafawa Balewa, mutum ne mai hangen nesa irin su Abubakar Rimi. Domin Kashi Shatima nan kusa-kusa ban san wani mutum ko Kirista ko Musulmi ko pagan ko waye wanda yake da haɗa da Kashi Shatima ba. Domin ko kwanaki na ji kunya kuma na yi mamakin yadda ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarshen jam'iyyar ADC, Alhaji Abubakar Atiku Bagudu, da ya hito Shina cewa wai ba zan koma kan Kashi Shatima don bai da'a. Ai Kashi Shatima ko nan kusa kusa ba wanda ya kai shi da'a. Domin Kashi Shatima kowa ya san shi.
Amma baka tunanin shi Atiku Abubakar yayi wannan maganar ne saboda irin kalaman da shi Kashi ya faɗa akan shi ya sha?
Ai gaskiya na faɗi. Ai
a'a. Wani ta kuma a da bai tanka mara ba, sai da kusan aka yi mata tambayoyi a kai, kuma ya nuna da taku ya nuna cewa ba zai tanka mishin ba saboda bai da yana ganin cewa ai ya ba da misalai. Ya ce ai ya girme sa ko ba shekaru, kuma ya fi ƙwarewa aikin gwamnati, da aka bai kamata a dinga gaya mu irin wannan maganganu. Kuma in ka duba wannan abin, kamar shi ya ja wannan al'amari.
Ai shi a Kashi Shatima abin da faɗi gaskiya na. Interview ake da shi. Ya ce mun yi namba biyu a arewacin Najeriya. Tun da arewa ne, Adamawa kowa ya sani. To arewacin Najeriya shekara kusan 8 ya yi shina mataimakin shugaban ƙasa. Amma ya ce cikin arewa a kawo mai ayyuka uku da shi Alhaji Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC ya yi. To wanda bai da ayyuka uku za su taimaki ƙasar Najeriya shi ke tunanin cewa ya zama shugaban ƙasa? Saboda ya samu dama bai yi komi ba. Kamar yanzu ne muƙarraban gwamnatin shugaban ƙasa, a tsohon shugaban ƙasa a President Buhari, su dawo su ce wai mu ku zaɓe mu za mu gyara ƙasa. Maimakon kuma su ne wanda suka kwashe dukiyar al'umma, suka kashe ƙasa, suka kawo cashless, suka kawo abubuwa da yawa waɗanda kowa ya san lokacin shugaban ƙasa Buhari ba mu taɓa sanin wani abu na bandits ba, sai lokacin shugaban ƙasa Buhari aka zo aka same shi. Duk waɗannan muƙarraban Buhari, musamman ministocinsa, musamman shi a Malami, wanda duk ƙasa ga kowa ya sa Malami shine ma prime minister, don shine babban ministan da duk abin da ya ce ai shi za a yi. To irin su akwai kunya su dawo su ce wai a zaɓe su don ministoci su gyara ƙasa. To ina mai tabbata ma mutanen Najeriya cewa shi Kashi Shatima, kamar da na faɗi, mutum ne mai ladabi da biyayya, mutum ne mai addini, ko mutum ne wanda bai nuna bambanci ko pagan ko Kirista kowa. Kashi Shatima in ka girme shi na girma ka, ko mutum ne wanda da an sa shi takara an tabbata cewa lallai wanga ya cancanta ya kasance mataimakin shugaban ƙasa. To mu da wannan muna ƙara jinjina ga uwar jam'iyyar APC bisa ga nazarin da ta yi, domin inda ba a sa shi takara ba, ina mai tabbata ma da ba wanga labari ake yi ba, domin ga jam'iyyar mu ba za a ce ta wace gaba ɗaya, amma dai za mu samu matsaloli da dama. Ai shi cikin abubuwan da an ka diba an ka gani, saboda gudunmuwar da ya basuwa zaɓen da ya wuce da kuma abubuwan da ya yi matsayin na mataimakin shugaban ƙasa. Saboda shi shugaban ƙasa a President Tinubu, kowa ya san ba a taɓa shugaban ƙasan da ya ba mataimaki ne dama ya yi aikinsa ba bisa ga aminci ba irin President Tinubu ba.
Amma kuma da yawa waɗanda suka yi aiki da shi Kashim Shettima sun fito suna cewa Kashim Shettima an takura shi, an matse shi, wato gwamnatin ba ta yin komai da shi. Kuma idan ka kula yanayin da Kashim Shettima ya tafiyar da al'amuransa, ya zama ya yi shiru kamar ma babu shi. Ba ma a jin motsin ofishin mataimakin shugaban ƙasa idan ka kwatanta da yanayin da shugabannin mataimakin shugaban ƙasa suka samu dama a baya, kamar lokacin Osinbajo da lokacin da shi kan Atiku Abubakar din. A lokacin jin yake kamar ma shine shugaban ƙasan. Amma Kashim Shettima sai aka ji shi duk na ga har wanda ma ya mishi ya ba shi ya kasance ɗaya daga cikin hadimansa, Hakim Baba Ahmed, ya fito ya ce ba abin da ake da Kashim Shettima, har ma nuna cewa ofis ɗin Kashim Shettima kamar ma babu shi. Haka aka yi mishi, ya ce ya yi aiki a ofishin, kuma ya faɗi maganganu masu dama wanda ce yana ɗaya daga cikin dalilin ma da ya sa ya ajiye matsayin kenan, saboda ya ga aikin da aka ɗauke su ba su da amfani, ba aiki da su, kuma ba kamar kwatata ma shawarar da suke ba da ba aiki da ita.
Eto, shi Hakim Baba Ahmed ba zan ce ya yi ƙarya ba, kuma ba zan yi gaddama da shi ba, domin shi karan kanshi dattijo ne na kansa, ko mutum ne mai ra'ayin kansa, ko mutum ne wanda ka ganin cewa suna cikin dattawan arewa, suna ganin cewa wani lokaci in sun kai abu sun yi daidai. Amma tsakanin da Allah ina mai so in tabbata ma cewa ai Atiku Abubakar da kake magana cewa an ji shi, ai hoda ya ta yi da mai gidansa Obasanjo, kowa ya sani. Sun je kotu ta ɗaya, sun je kotu biyu, sun je har Supreme Court, kuma kai ka sani sun yi shekara kusan 4 sakan tenuwan nan suna ta hoda. Amma Kashi Shatima baka taɓa jin inda hoda ya ɓarke tsakaninsa da shi da a mai girma shugaban ƙasa Tinubu ba, saboda ɗa'arsa da ladabinsa da biyayyarsa. Sannan mutane da dama wanda ke cewa ba a bashi dama ya aiki ba, gaskiya suke yi ba. Saboda yau ina so in tabbata ma mutanen Najeriya cewa a mai girma mataimakin shugaban ƙasa a Kashi Shatima, Sanata Kashi Shatima ya te ƙasashe ƙasa ƙasa ƙasa, ina mai tabbata ma ta hai ƙasa 20 Waje kuma in ya ta ƙasashen nan wakilta na yake na shugaban kasa. To idan shugaban kasa ko bai aiki da kai, babu yadda aka yi ko ina kansila chairman ina na tura ni wajen in wakilce shi wannan taro, in wakilce shi wannan taro, balle shugaban kasa da kai ne ya ce mataimakinsa ya kai wakilce shi America, ya wakilce shi abin nan Ingila, ya wakilce shi a Italy, ya wakilce shi Germany, babu inda bai je ya wakilce shi ba. To zancen a ce bai aiki ne bai ko taso ba. Inda kamar a ce duk abin da za a yi ba shi, don ba dole sai ka samu mataimakin ka ba, ai ka tura wani, amma mataimakin yake ba wannan mandate domin cewa ya sauke aikin da ya sauke hakkin da yake bisa kansa. To zancen mutane su koma gefe su ce wai bai aiki ne kuma ba aiki da shi, ba gaskiya ne ba. Mai girma shugaban kasa duk abin da ya dace shi na sauke hakki kuma ya ba da dama ga mataimakinsa Kashi Shatima ya bashi, kuma Kashi Shatima damar da ya samu ya aiki da ita. Domin ina mai tabbata ma Kashi mu cikin damar da ya samu tun ba a ce ko ina ba, akwai gwamnonin PDP da kusan kunna shidda da Kashi Shatima shi single handed ɗai shi ya dawo da su jam'iyyar APC. To inda ko bai aikin sa da ya dace, babu da aka yi a ce yana dawo da ko gwamna ɗaya cikin jam'iyyar mu, balle har shi jawo gwamna shida su shiga jam'iyyar mu ta APC. Sannan bayan haka nan duk aikin da ake yi ofishin Kashi Shatima, ka diba ka gani kullum sahe, kai dan jarida ne kuma mu yan social media ne, kullum sahe sai ka ga head da press list daga ofishin Kashi Shatima an yi kaza, ko ba ƙarya ne ba, kuma already abin an yi riga an yi shi. To zancen a ce wai a shugaban kasa bai ba Kashi Shatima dama ba, ba gaskiya na ba. Kuma zancen a ce an ji shu ba gaskiya na ba. Abin da yasa ba a jin suna ne kamar da su an kai suna Atiku, saboda shi mai da'a ne, sabanin waɗanda Atiku kamar da shi da mai gidansa, shi bai faɗa da kowa. Wannan shi ne.
To amma yanzu idan muka duba batun shi Muslim Muslim ticket ɗin nan, wanda yake mun ga da tasiri a 2023, kuma sai ake ganin kamar ya mai da siyasa ta zama kamar kabilanci, addini ya shiga. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka sa addini a cikin harkar siyasa, siyasa ake yi, wani lokacin yakan canza, wato suna ganin bai kamata a ce demokuraɗiyya ta koma haka ba. Ya kamata na demokuraɗiyya ce 'yan ƙasa kowa a bashi dama, kuma sannan a daina shigar da ƙabilanci da addini a sha'anin harkar siyasa idan ana son tsaftace ta, misali kenan. To da yawa suna ganin cewa sai ai kasance siyasa ta koma addini ya shiga. Su ɓangaren Peter Obi a wancan lokacin ya suka yi Peter Obi a Labour Party. Shi kuma a Bola Ahmed Tinubu da shi da Kashim Shettima, saboda musulmai ne a APC, su ma musulmai kusan su ne mafi rinjaye wanda suka yi su. Yanzu kuma za a ƙara kusan maimaita makamancin hakan ne, tunda Peter Obi ya ƙara fitowa, kuma shi ma Bola Ahmed Tinubu yana nan ya fito ya ƙara da Muslim Muslim ticket ɗin, cewa shi Peter Obi kamar yadda wancan haka tsarin yake. Alhaji Atiku Abubakar ga shi ma ya fito, shi ma kusan dai kamar za a iya maimaita, za a ƙara maimaita irin gidan jiyan ce a irin yanayin da siyasan ta kasance. Saboda haka ba ganin cewa abubuwan za su iya canzawa kamar da abin da ya faru a baya, ko kai kake tunanin abin?
Eto, kaga su mutane kowa dama shi faɗi ra'ayi ne kamar da nake faɗi. Da ni da kai ma kowane mu ga a shafinsa, handle ɗinsa, zai rubuta ra'ayinsa nashi na kai ne. Kuma ba shi kasa ba za a challenge ɗin mu ba. Amma ina so in tabbata ma yanzu kan population ɗin Najeriya nan idan muke da kai, in tambaye ka, da Christians da Musulmai waye hewa a Najeriya? Nace in tambaye ka. Musulmai sun hewa. Sannan ya in tabbata ma ai ita arewa misali yanzu shugaban ƙasa musulmi ne, an ɗauko shi daga kudu. Yanzu ka to arewa, wa za ka ɗauko muna Kirista ka ce ka sa muna? Saboda majority of vote ɗinmu na arewa duk musulmai ne. Sannan kuma ka ce ka sa muna Kirista, ai ba za a zaɓe shi ba. Tsakanin da Allah, magana gaskiya, mu Muslim Muslim ticket mun yi amana da ita, kuma mun ga abin da ta yi muna first tenure, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma kowane second tenure, darajar sunayen Allah, za mu sake ba su dama domin su ida ayyukan da sun ka ɗauko. Yanzu kada ka diba ayyukan da ake ta yi a faɗin Najeriya nan, musamman a waɗannan tituna da mai girma shugaban ƙasa ke yi, waɗanda sun game. Yanzu in ka dibi titin da yake yi wanda ya ɗauko daga Kebbi, Sokoto, Zamfara har ya kai Badagry, Lagos, wanda wannan titin in aka gama shi za a samu amfani, ma'ana kasuwanci zai bunƙasa sosai. 'Yan kasuwa da masu aiki da motoci da sauransu za mu samu kuɗin shiga ƙwarai da gaske. So in ana iya tunani irin wannan na shugaban ƙasa Tinubu, sannan yanzu kaga akwai wani abu da aka buɗe na tashoshi, station station na gas wanda aka buɗe, waɗanda shugaban ƙasa Tinubu ya buɗe su, waɗanda yanzu in ka je da mota za ka sha mai na 50,000, to idan za ka sha gas zuwa Kano na 5,000 sai dai kai Kano lahiya lau kuma ka je ka dawo. To duk wannan abubuwa ne aka kawo na tunani, saboda ita rayuwa tana taya da zamani, zamani ya canza. So ina mai tabbata ma wannan tunani na sa Muslim Muslim ticket ba zai kawo ma jam'iyyar APC problem ba, kuma ba za ita jam'iyyar APC ba za fuskanci kowace barazana ba. Domin ina son tabbata ma kamar yadda kai magana, ai Peter Obi ya tsaya a jam'iyyar a
Labour Party a baya.
Labour Party a can baya kenan, wanda kamar da kai magana, Kirista da dama suka zaɓe shi, amma kuma ba su kai shi ga gaci ba domin musulman mu sun hisu yawa. To yanzu ina mai so in tabbata ma duk musulmin ƙwarai ko musulmin kirki, don kasu akwai musulmin ƙwarai kuma akwai musulmin kirki kuma akwai wanda ba na ƙwarai ba, sun haɗe musulmin ne, kai ma ka sani. So ina mai tabbata babu wanda zai iya barin Muslim Muslim ticket ya je ya zaɓi Christian Muslim ticket. Dokar ƙasa bata ce ba ai doka ƙasa cewa dole dole sai a Muslim Muslim ba, amma ita jam'iyyar APC ta diba ne saboda damar da tabba waɗannan bayan Allah su biyu, shi shugaban ƙasa Tinubu da mataimakinsa Kashi Shettima, sun yi abin da a zo a gani, kullum ta kuɗin sabulu, kuma suna gan cewa ƙara ba su dama zai sa kwalliya ta ƙara biyan kuɗin sabulu, domin inda ba a sa Kashi Shettima ba, da yanzu kamar ni faɗa ma, da yanzu ana ta tunanin cewa Kashi ma zai ma barin jam'iyya, za a samu matsala, jam'iyyar mata za ta samu problem. To duk abin da jam'iyyar APC ke buƙata gwargwado an yi mata. Abin da muka fata ran zaɓe kuma mu kawo result wanda yake shina ma'ana shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashi Shettima, ba mu da wani ƙalubale in Allah su yarda.
To amma ana ganin kamar wannan karan abubuwan za su iya sauyawa. Dan da yawa za ka ji har su ma malamai da yawa waɗanda a wancan lokacin suka goyi bayan abin sun fito ƙarara sun nuna cewa sun yi da na sanin nuna goyon bayan su ga Muslim Muslim ticket, domin ga halin ta shigar da al'ummar ƙasa, yunwa ta yi yawa, ƙalubalen tsaro ya yi yawa, taɓarɓarewar ilimi ta yi yawa, matsaloli ne ga su nan daban-daban waɗanda yanzu ake fama da su. Shi sa ake ganin cewa wannan karan ba za su nuna goyon bayan su ba ga tsarin da ya faru a baya. Sannan kuma kamar yadda sauran 'yan takara, akwai Alhaji Atiku Abubakar wanda ya fito daga arewacin Najeriya. Ana ganin da yawa kamar lokaci da ya kamata, tunda an gwada wancan, da yawa ana ganin ba da daɗin ba, kamar wannan karan shi za a gwada.
Ai Haji Aminu, ina so in tabbata ma jam'iyyar NDC da ADC da PRP da duk wata jam'iyyar adawa ba su ko shirya karawa zaɓe da shugaban ƙasa Tinubu ba.
Saboda me?
Yawwa Haji Aminu, na ji daɗin wannan tambaya taka. Saboda in har da gaskiya suke siyasar, ai da Kwankwaso da Peter Obi da Atiku Abubakar da Amaechi da duk wanda ka son su haɗu su kada gwamnatin Tinubu, kamata ya ce suna waje guda. Amma kaga tun nan yanzu haka akwai ƙashin cewa shi ɓangaren shi ministan Abuja Wike, wanda already dan jam'iyyar PDP ne, ɓangaren su suna son su tashi takarar shugaban ƙasa. Su ka ɓangaren Kabiru Tanimu son su sa a tsohon shugaban ƙasa President Goodluck Jonathan, wanda kowa ya sani. To duk in ka ka diba duka yanzu yan ce a buga, ita jam'iyyar APC ita ɗaya ce take lahiya lau da 'yan takararta, ba matsalar komi. Amma su 'yan ga sun raba kuri'u ma, wanga a ɗiba, misali Kwankwaso, Peter Obi su ɗiba, Atiku Amaechi su ɗiba, Goodluck Jonathan ya ɗiba, wannan shi ma Amaechi ya zo ya ɗiba. Shi ko Tinubu, jam'iyyar APC ita ɗaya ce, ba ta da wani haufi wanda zai kawo mata matsala. To yasa nake faɗa ma cewa waɗannan 'yan adawan ba su ko shirya kada shugaban ƙasa Tinubu ba. Don haka ina mai son in tabbata ma cewa jam'iyyar adawa da ma ta aje wannan abu ta kai na wahal da kanta, ta zo ta haɗa kai ta bi shugaban ƙasa Tinubu domin ya gama shekara 8 ne, in Allah suna da rabo su samu. Don in ka ka dibi a shekara ta 2020 da a shekara ta 2015, 2015 kenan, lokacin da an kai merger, ai merger aka yi da ACN da APGA da kowace jam'iyya aka haɗu, PDP ɗaya an ka bai tana mulki gehe, aka zo aka haɗu aka yi strong party opposition, har da Atiku na ciki, aka kada a shugaban ƙasa a wannan Jonathan, kowa ya sani. Amma yanzu kowannen su mulki ya kwaɗai, kowannen su ya koma gehe. Wanda ya masana siyasa, duk da ni na san ƙarami ne cikin siyasa, amma nau mahanga da ilimi da abin da Allah ya ban na sani na siyasa, ina mai tabbata ma cewa wannan rabu kuri'u nasu ba zai yi ma shugaban ƙasa Tinubu tasiri ba, kuma ba zai ma jam'iyyar mu ta APC tasiri ba. Sai dai ma jam'iyyar APC ma mu ƙara murna ko mu gode Allah, wannan rabo kan da suke da shi, Allah ya ƙara raba kanun su, dan da su haɗe waje guda da mun sama da problem. Amma in dai suna yi da gaskiya ne, to su haɗe waje guda. Don haka ina so in tabbata ma jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce wadda shekara ta 2027 za ta ƙara dawa da yadda Allah.
Amma abin da ake kenan muku, yanayin da za ku yi yaƙin neman zaɓen ma, musamman arewacin Najeriya, wanda yake ɓangaren yana ganin cewa an nuna gwamnatin ta nuna ɓangaranci, duk wasu muhimman ayyuka za ga suna kudu, sannan kuma duk wasu mukamai ma da aka bayar da yawa za a bayyana maka, ina ganin za ka sha kai kanka, na san ka san su da yawa, duk da cewa ba lalle ba ne wato ka ji daɗin su, ko kuma ba lalle ba ne ka yarda da su saboda kai ɗan jam'iyyar APC ne. Amma irin yawanci irin mukamai da aka ta bayarwa da kuma wasu sauye-sauye da aka riga aka sake ganin kanta gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu tana nuna son kai da yawa, muhimman gurare.
A ce NNPC an maida, sannan an ɗauki wani ɓangare na Police College an kai, Depot an kai, sannan wani ɓangare na CBN da an ɗiba duk, kuma duk kowanne aka ɗauka Lagos, Lagos, Lagos. Wanda suke sai aviation ma na ta magana. To irin wannan abubuwa kamar yake nuna 'yan arewa suke ganin cewa wannan mulkin fa ba a taɓa ganin wato gwamnati ta fito ƙarara take nuna wannan ɓangaranci. Wannan ba ganin cewa yana da cikin abubuwan da zai taka wa ita kanta jam'iyyar birki wurin da za ta tunkari arewa wajen yaƙin neman zaɓe?
A ba zai kawo muna ba, ba zai kawo jam'iyya ba, saboda in ka tsaya ka diba, ai kamar da kai ma ka ce aiki yanzu, in ka ce duk ayyuka an kwashe an kai kudu, wasu za su ce duk an kai aiki kudu, ba gaskiya ne ba. Yanzu shekaran jiya nan daga Kano na hito na zo Kaduna, kuma gani Abuja. So in ka bi wannan hanyar da an ka ɗauko tun daga Kano, hanya ce lahiya lau, kai kana binta har cikin Kaduna. Abin da ya rage a kammala wannan aikin bai wuce 'yan daƙiƙa ba, kamar 'yan kilomitoci ba, waɗanda in ka ka diba inda an kai to da Kaduna, Abuja, Kano, babu wanda yake son ya je ƙasa. Amma yanzu in ma mutum zai tashi a ce ƙarfe 3, in ka tashi ƙarfe 7, ko da ƙarfe 3 ka bugawa, ka daɗe ma da kamance ma ka shiga cikin Kano ma. Kuma daga Kano in ka taso kamance da ka shigo Abuja. Don kamar ni ka faɗa ma, ayyukan da aka yi waɗannan arewa yanzu kenan ba mu da manyan garuruwa da muke alfahari da su a arewa wanda sun kauce muna a Kano, a Kaduna, a Katsina, a Sokoto, Kebbi, Zamfara. Yanzu aikin da aka ɗauko wanda ya wuce daga waɗannan jihohin ya yi crossing zuwa Badagiri ba ƙaramin aiki ba ne. Aiki ne wanda in ka tsaya ka diba ko can kudu da ake magana, babu aikin da ya kai wannan aikin. So ya kamata mutane kuma su yi adalci. Sannan in ka ɗauko magana a mukamai, ai duk wasu manyan mukamai ai duk suna arewa. Yanzu mu fara da ministan tsaro, babban ministan tsaro arewa yake. To ina shugaban kasa bai adalci ba? Babban ministan tsaro aka yi magana fa, Christopher Musa dan Kaduna ne, ko kuma a kira shi dan Sokoto, amma dan Kaduna dai ne. So dan arewa ne. In ka tsaka dibi ƙaramin minista, shi ma Matawalle dan Zamfara ne, dan arewa ne. In ka tsaya ka dibi ministan budget, wanda yake budget ba kan ministry bace, a mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, dan arewa ne. Duk ka tsaya ka dibi ministocin nan da kake dibi, dukkan su mai ministocin da aka zo aka ba mu duk arewa ne. Sannan mukamai mukaman da ake magana yau, akwai MD Nama, ai dan arewa ne. Da MD Nama ma ba kama san wai sunan wata ma'aikata ta nama ba, amma zuwan shugaban kasa Tinubu, farkon tenuwarsa, Allah ya sa ya amince da ba dan ma jihar Kebbi ma MD Nama da aka bashi wannan wuri, wanda MD Nama yanzu ya yi making wannan aviation. Ka san me ake nuhi ma da wannan nama din? Wanda saɓanin da aka yi to shekaru ban ma san da wannan hukuma ta nama ba. So ina so in tabbata ma cewa gwargwado mai girma shugaban ƙasa ya yi da arewa, kuma ya ba 'yan arewa mukamai da dama. Sannan ko shekaran jiya nan yanzu yawa ga wannan minista daga Sokoto, dan a duk kadiyar ministocin mu dai duk masu girma ne, duk 'yan arewa ne. To mukaman da aka raba a kaso uku, kaso biyu duk 'yan arewa ne. So kaga ba za ka kama wannan ba. Sannan yanzu ka ce an ɗauke wasu wurare ana kai a abin nan a Lagos. To yanzu da inda an ka fito, kowa ya san Niger Delta Development Commission ita akwai. Amma zuwan shugaban ƙasa Tinubu, mu masa adalci, ƙarƙashin jagorancin mataimakin kakakin majalisar wai mataimakin shugaban majalisar dattawa, wato Sanata Barau Jibrin Maliya, ƙarƙashin jagorancinsa, a cikin ikonsa da Allah ya yarda, aka zo aka yi Northwest Commission, Development Commission, wanda kuma Northwest ɗin ga duk abin da aka sa wurin an riga an sa, kuma duk aikin da ya dace a yi ma wurin nan ana yi. So ina so in faɗa ma abubuwa da yawa mutane ba za su ga alfanun abubuwan ba, wasu abubuwa ba za a magan su ba sai an ce yau an ƙara dawowa shekara ta 2027, mai girma shugaban ƙasa ya dawo domin ya ƙara bayyana ci gabansa da yake son ya kawo ma a yankin mu na arewa. Wannan shine.
To yanzu bari mu duba yanayin da tsare-tsaren zaɓen yake tafiya. Kamar yadda ita kanta wato hukumar zaɓe take ta faman bin abubuwan daki-daki, da kuma yadda su kansu jam'iyyun suke ta faman harama, kowace ƙoƙari take tana bin dokokin zaɓe. Shi yasa ma wato batun fitar da mataimakai ake kai. Wannan kuma ya zo a daidai lokacin da wasu jam'iyyun kuma suke ta faman fama da rigimun kotu. To wannan ba ganin cewa zai nuna akwai wato kamar tugu a ita kanta wannan siyasan? Wasu suna nan lafiya suna tafi da al'amura, amma kuma wasu kamar an kukkulla musu wasu matsaloli za su hana su yin tasiri kuwa.
Eto, ai ka san ita a siyasa da kike gani, ba wanda yake iya ba hukumar INEC umarni. Da yawa wasu 'yan adawa ba su fahimci me aka nuni da hukumar zaɓe mai zaman kanta ba. Ka gane ai. Domin yanzu idan ka zo ka ce Wai an kai jam'iyyar wani kotu, an kai kaza, an kai kaza. Ai ita jam'iyya, wai ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ba ruwanta. Ita kotu ke bata umarni. Yau idan na zo ni primary election da kai, ina biɗa member House of Reps, kai ma kana biɗa, kila ka kai da ni, kila wajen zaɓen ka ai magudi. Ina da a doka ƙasa ta ban dama in ban amince ba, ko jam'iyyata ta ce in haƙuri, doka ta ban dama in je kotu domin in biɗi hakkina. Kuma in je kotu ko in bada kuɗi ko in dai biɗa, kuma in kotu ta ce ta yi ga ta yi amanna, ta yi review wannan abu da aka yi a jihata, ni da an ka ci amana ta, misali da ban samu ba, ni ne ainihin halastaccen wanda ya kamata ya yi takara. Ai kawai kai za a tura sunana. Ai ba ta iya cewa ba za ta ban sunana saboda kotu ta ga ta turo, doka kenan.
Dole ta bi umarnin.
Yau wani bi umarnin kotu. To don haka wa'anga su wa'annan jam'iyyu kama da NDC da ADC da PRP da duk wata jam'iyya da take Da PDP, yawa, har da PDP ake ta bangaranci tsakanin Kabiru Tanimu da shi Wike da su Atiku da Nafi'u Gombe da su NDC da wannan barista da su Saraki Dixon da suke da suna kotu.
PDP.
Wannan kada ka diba ka gani, ai ba jam'iyyar APC ta yi ba, su na tsakanin su, saboda ba zai yi bane yau in zo in gina gida shekara 30 ina gina gida, kai ka zo yau ɗaya ka to ka ce wai in hita cikin gidana, kai ka to ka shiga. Ai ya kamata a bi tsari. In ma hita zan yi, sai ka zauna da ni mai ka'ida, ko in sai suwa ma ko mai yarjejeniya da amincewa ta, in ce na bari ka zauna cikin gidana, amma duk ba su bi ka'idodi ba. So ita siyasa tana da cin rai ƙwarai ƙwarai da gaske. Abin a cin ranta, yau za mu zo mu buga siyasa ni da kai. Kai ka san mun yi prayer Lord sosai ga jihohinmu. Ka ɗauka misali, ina jihar Kebbi, kai kuma kana jihar Kano. Ka yi amma Kano aiki ƙwarai da gaske, ka talata a gwamnan Kano Abba Gida Gida, ya kai ga ci, an ci mulki bai taimake ka ba, dole ka zo ka yi magana. Ni kuma na talata gwamnan Kebbi, na shiga rediyo, na shiga TV, na ce ko ina talata gwamnan Kebbi, na daga daraja, na daga kima te, amma an zo an ci mulki ba a mai san banza da yohi, dole in zo yi magana. So amma su Atikun da suka shiga jam'iyyar NDC, wai da harko kai jam'iyyar abin nan ADC da suka shiga, ai ko suka shiga akwai shugabanni sun iske su, ba su bi ka'idodin da dace su bi ba, kuma still amma kuma suna ganin laihin a jam'iyyar APC da gwamnatin APC, wanda kaga babu adalci kenan, domin ba gwamnatin APC ka ɗaure mu wa'ancan gindi ba, su suna bi da hakkin su ne, kuma su hagar zai a kotu. To gwamnatin APC ta kai su kotu, ta kai su kotu ba. Haka shi ma jam'iyyar NDC. To duk wa'annan jam'iyyoyi da ka gani abu guda ne. Ƙarshe zan faɗa ma, ba su shirya kayar da a gwamnatin APC ba da shugaba Tinubu ba, domin inda sun shirya, ai dukansu in sun haɗa kansu waje ɗaya, ai lokacin da aka zo shugaban ƙasa Buhari ya tsaya ya diba, ya ga ya review, ya ga ya shekara ɗaya, biyu, shekara kusan 16 yana biɗar shugaban ƙasa bai samu ba. Amma da ya tsaya ya tunani sai ya ga to ba a shiga ANPP kuma ba a APP ga da ita haɗuwa, bari a ɗauko sabon jam'iyya. Kuma cikin ikon Allah shi Buhari ma shi ya producing wannan jam'iyya ta APC wadda muke cikin ta har yanzu. To su ma in har wa'annan adalai ne kuma shugabannin kirki ne kuma suna son gaskiya, sai su yi ma kansu creating jam'iyya wadda yanzu misali ai akwai jam'iyyoyi da yawa, sai su ki ɗauko maka, ba sai sun shiga wata jam'iyya ba, sai su ɗauko sabuwa, ko AYA suna yawa ko keki ko akwai jam'iyyoyi da yawa, sai su ɗauki guda su mata rajista, sai dukkan su shiga cikin ta. Akwai mai sake musu magana? Su sa su sa. Amma kai ne baka tun farko baka yi abin nan ba, baka da background ɗin ƙwarai, to ta haka tunanin cewa wai ka samu gina mai kyau, dan baka yi foundation ɗin ƙwarai ba. Don haka gina ka ba za ta yi kyau ba. So ina mai tabbata ma cewa a zancen a ce wai suna da matsalolin su, wannan sun karɓi kansu. Kuma mu muna roƙon Allah duk yadda za a yi kotu wa'ancan masu bi hakkin su, Allah ba su sa su bi hakkin su domin maka masu su yi takarar, don ba mutanen kirki na kuma ba su da gaskiya.
To an kwanakin nan an gudanar da zaɓuɓɓukan cika gurbi na wasu gurare da wasu 'yan majalisun suka mutu ko kuma su suka, misali da an samu da gibi a wasu gurare, wanda yake na ga da yawa kusan guraren da aka yi za ga jam'iyyar APC ce ta yi galba a zaɓuɓɓukan da aka yi, wanda wasu suna ganin za a kallaci wannan zaɓen a matsayin kamar zakaran gwajin dafi, wasu kuma suna ganin a'a, ba zai yiwu ba saboda irin karfa-karfan da masu mulki suke. Kuma amma zaɓe idan ya zo wancan shi zaɓe ne na gama gari, kowa ta kan shi yake, kowa so yake gaya zai kai labari. Saboda haka a wannan zaɓuɓɓukan da aka yi, me kai ka fahimta kan zaɓen?
Eh, ai shi zaɓe da kake gani a manuniya ce. Duk da zaka ga wani waje zaka ga an yi zaɓe na mai gurbi inda ake da kuri'a 100 da wani abu ko 50,000 da wani abu, sai ka ga mafi yawan ƙuri'u, amma dai jam'iyyar APC ta ci. To abin da yake nuna kenan, still jam'iyyar APC ga yadda aka ganin ka za ta faɗi, still ita ce talakawa Najeriya ke so, kuma still Tana cikin zukatan talakawan Najeriya. Domin ina so in tabbata ma, ba zai yi bane yanzu kamar yadda wasu duk abubuwan da ana faɗi na cewa irin akwai matsala, irin kamar da kai magana kace wasu malamai sun ce ba za su yi Tinubu kaza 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 kaza. Ni ban san wani malami da ke arewa kuma musulmi ba wanda zai ɗauka hannunsa ya je ya zaɓi Kirista ga musulmi ba. Ban san wannan malamin ba, in dai malamin addinin ƙwarai na, sai dai in dama yana da wani abu cikin zuciya te, amma babu yadda aka ka tsallake addinin ka ka je ka yi wani abu. So to ina so in faɗa ma ai da yawa.
To siyasa ta zama addini.
Yawa, a'a, ba gana addini ba. Ai da aka ja ko addini aka ga siyasa ba laifi bane, domin ai ku yi unhwani da addinin ku domin ku kare siyasar ku. Saboda idan mun ka bari abubuwa suka taɓarɓare, yanzu misali a kwana kwanan nan kana ji ina ji, shi Peter Obi hito ayi magana fa, ya ce yau in ya zama shugaban ƙasa zai declaring wannan lahiya lau bai da laihin komai ƙasar Najeriya. Shi Nnamdi Kanu, wanda shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shi ya declaring, gwamnati ta yi declaring cewa ɗan ta'adda ne, kuma ba ƙarya ne ba, domin duk wanda zai je ga jiha ko kuma yankuna ne, misali ne yanzu Kebbi, Sokoto, Zamfara, yankuna na kenan, sai in je yanzu in kawo wata ƙungiya wadda babu abin da muke zai mu kama tare hanya ko cikin gari mu kashe wani muka so, mu raya wanda muke so. Kaga dole hukuma ta kama ni, don ba ƙarfin hukuma ba. Kuma hukuma in ta kama ni, ita adda hurumin akai da kotu, kuma kotu ta yanke min hukunci da ya dace da ni. To kotu ta yi ruling, ta yanke cewa mutumin nan dan ta'adda ne, amma kai ka zo kana da mulki don ɗaya kana son su zaɓe ka, ka ce wai in ka ci shugaban ƙasa za ka dawo da shi a matsayin wankakke wanda bai laihin komi. Kaga kurara sun shiga. So irin wayannan mutanen ba su ne ya kamata muke so ƙasar Najeriya ba. Abinda muke so wani ta'addanci, wani kai wani harkar tsaro, wani abubuwa, Allah ya kawo mana sauƙin su. To ta yana za mu yi yanzu wani da shugaban ƙasa ka samu, mu ci gaba da bashi goyon baya, mu hito kanmu da kwata mu zaɓai domin ya dawo ya ƙara tenuwarsa, domin ya ƙarasa kawo mana zaman lahiya, kuma ya ƙarasa kawo mana tattalin arziki, ya ƙarasa kawo mana a yalwa mai yawa ta ko'ina cikin faɗin Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma Lifi FM da ke Gusau a jihar Zamfara. Kuma muna tattaunawa ne da Honorable Faruk Soja idan muke duba batutuwa da dama da ya shafi wato matsayar da jam'iyyar APC ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu na sake amincewa da Kashim Shettima a matsayin wanda zai masa mataimaki a zaɓen 2027, inda za a sake maimaita wato Muslim Muslim ticket. Muna duba tasirin hakan ko kuma akasin haka. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ƙara wato duba batutuwa da ya shafi dambarwar inda take, musamman ma inda za mu shiga ta kanta jihar da ya fito, wato jihar Kebbi, wanda a can ma ke ganin cewa siyasa tana ci gaba da ƙara yin ɗumi. Za mu ji wace waina ake toyawa, sannan kuma ya abin yake. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda wani zubin a taɓa alli a gurza washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki, duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwanzabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To Faruk, bari mu duba batun abin da ya shafi sha'anin wato wani da ake tuya kuma a jihar da fito, wato jihar Kebbi. Wanda ke a can ma wato rahotanni da kuma irin labarai da suke fitowa nuna cewa lallai kam can ma za a yi ta. Saboda alamun jam'iyyun adawa suna nan su ma sun asauta ko kuma in ce sun shirya don ganin cewa wannan karan an yi da su ko kuma sun karɓi mulki. Saboda haka ya jihar Kebbi, wani hali ake ciki ne?
A jihar Kebbi lahiya lau. A ita jihar Kebbi jiha ce ta jam'iyyar APC. Duk da a jiya na ga wani yaro ɗan Yahoo, wani wai takara yake yi Bagudo da Zaga, wanda yake bai mamaki ba, domin yara ne wanda yake zama Abuja, ba su da aikin yi, kawai sai suna da wasu Wanda wayanda yan tuhona to to a zauna ba aikin komai ake yi ba, sai dai aka shiga cikin account ɗin wanga ɗibi kuɗi, a cikin account ɗin wanga ɗibi kuɗi.
Zargin kai?
Ba zargi bane, ba zargi bane, haka ne, yan yahoo kenan. To na ji na magana cewa wai mai girma gwamna Ƙauran Gwandu wai ya gaggauta sauka bisa kujerarsa don talakawan jihar Kebbi ba su son sa. To shi ina so in faɗa abin da bai sani ba, ya manta. Ai gidansu, bakin gidansu akwai ruhun zaɓe. Ƙauran Gwandu da aka buga zaɓen ga da aka ƙare, tunda ya ce ba son Ƙauran Gwandu, bakin ruhun gidansu ya je ya diba ya gani. Ƙauran Gwandu sai da ya samu kuri'a 176, 276. Janar Aminu Bande ko kuri'a 50 bai samu wannan ruhun ba. Ruhun gidansu kenan. Shi wanga da ke magana da yake ni ban maki, saboda yaran ne wanda ba 'yan siyasa ba, ba san me ake ma siyasa ba. Ita siyasa tana ni kaga nan misali yanzu ni tun ana SDP da NRC nake ina ganin siyasa. Tun ana SDP da NRC muka dawo aka haɗo, na yi shekara shekaru gwargwado dai nan kusa kusa da yake shi wannan yaro na ƙarami, mun daɗe muna cikin gwagwarmaya ta harkar siyasa tun ma an kai lokacin da ko zaɓen ba mu yi, an ka zo ba ma zaɓe ba, sai dai mu zo ma mu ba da shawara, kuma in mun kawo shawara kuma shawara mu ta zo ta zama ita a shawara. Amma shi da yake shi ya ce abokin siyasar gwamna ne, ai jibi za a buga, ba za mu zage shi ba kuma ba za mu yi kazafi ba, amma muna son mu tabbata mai cewa shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ba cika malami ba. Duk wanda ke takara kuma duk ɗan siyasa da akwai jihar Kebbi, babu nagartaccen mutum irin Ƙauran Gwandu. Sannan talakawan jihar Kebbi soyayya su da Ƙauran Gwandu ba a taɓa rana guda ko sakan guda da bata ƙaru ga zuciyar wani ba, saboda Ƙauran Gwandu duk Najeriya babu gwamnan da za ka haɗu da shi ɗai yau ɗai ba kamata a sanya bai ku haɗu ku gaisa ba tare da wani abu na alheri ya ci tsakaninka da shi ba. So ina so in tabbata ma a addinin musulunci ma abin da ya ce koyo shi a bawa na Ubangiji ya kasance yana sa wani bawan Ubangiji farin ciki. To Ƙauran Gwandu kullun sahe miliyoyin mutane da ke sa farin ciki ba kusan iyaka su ba. Mu da ba mu kuɗin tashi ma mu zo Abuja karan kanmu, amma to Ƙauran Gwandu gwamna ya sa muna iyawa, balle wasu manyan mu. To Ƙauran Gwandu jihar Kebbi kan ban ce jiha ba, jihar Kebbi kan ina so in tabbata ma zancen ma wani koma can ya ce wai Ƙauran Gwandu ya ajin ba a so ne kaza kaza, bai kusa abin da ya kai ba. Saboda ka san yan yaran yanzu duk in ka diba akasarin su duk yan abin gani mi suna abin da ake innan abin da ake cewa kurkura, dan kurkura innan ka san in kai kurkura to zaka tambale baka san miyan ma haka faɗi ba. Ina so in faɗa ma ai Ƙauran Gwandu aikon da yawa jihar Kebbi cikin shekara 3 ga da yayi, tsakanin Allah Haji Aminu, ba mu taɓa gwamna a jihar Kebbi wanda ya abin da Ƙauran Gwandu ya yi ba.
Amma batun sha'anin harkar tsaro wanda yanzu aka yi sa jihar Kebbi a gaba, mutum matsalar ta 'yan Lakurawa da kuma ko a Bagudo mun ga abubuwan da suka faru a kwanan nan na matsalar tsaro da irin abin da ya faru. A da cewa dai gwamnan ya yi gaggawa zuwa kai ɗauki, ya je ya gani kuma ya yi wasu abubuwa haka. Amma dai matsalar ta jihar Kebbi da ake ganin kusan kamar matsalar tsaron kamar sai sake karuwa take. Ba ganin wannan zai zama mata ita kanta gwamnatin APC matsala a jihar Kebbi?
Eto, ita jihar Kebbi kamar da na faɗa ma, ko kuma in ce ita wannan ƙaramar hukuma ta Bagudo, wato ƙaramar hukuma ce wadda ka san kwana-kwanan nan ana samun nasarori da ƙwarai da gaske, musamman nan hanyoyin ganin Zamfara, saboda Zamfara kaga tana cikin ma inda da ita da Katsina tana cikin inda ya wasu ma arewa. To kwana-kwanan nan ana samun nasarori ƙwarai da gaske. To wannan nasarorin dama mu a Kebbi, ko kuma in ce wannan yanki na Bagudo, yanki ne wanda ya haɗa boda uku. Akwai bodar Benin, akwai bodar Niger, akwai bodar Kwatano. Ka gane ai. So waɗannan bododi ne waɗanda waɗannan mutane suna biyo su su wuce. Ai kaga abin da ya faru a Bagudo ɗin a Kawoji. Ai sun kai hari ne a sansanin sojoji, kuma Allah cikin iko ne inda zai gwada ma cewa gwamnatin jihar Kebbi ƙarshen jagorancin mai girma gwamna Ƙauran tana ɗaukar mataki ƙwarai ƙwarai da gaske. Kaga ciki da aka je aka buɗe ta da su, Allah ya ba sojojin mu nasara, suka kashe mutum biyu, kuma daga cikin sojojin mu babu mutum guda wanda ko rauni ya samu. Ina son in tabbata ma kuma mutanen suka gudu. Kuma ina tabbata ma tun daga wannan rana, shekaran jiya kenan, yau kwana 4 kenan, har bisa ga yau babu wani abu da ya ƙara tasowa na wannan abu da ya faru, domin sun kula ma wurin, saboda akwai kasuwa da take wurin nan, kasuwar Tsamiya, wadda kasuwa ce babba, wadda dama ka san su 'yan bandits ɗin, kamar da ke faɗi, mutane ne waɗanda suke hitowa daga Nijar, wasu su hito daga Zamfara, wasu hito daga Katsina. To duk wannan boda ɗin ta wannan hanyar dajin ta ba su dama inda suke bi su wuce. To suna biyowa ne, kuma An yi daidai da a lokacin matsi haka, domin a lokacin matsi, saboda muna da mutanen da a cikinmu suke, a don ba cewa cikinmu suke ba, musamman kamar informers. Duk bakal da kake gani ta harkar tsaron na ba abin da kai informer. Shi informer haka yake yadda kai yadda ka san kahirci da musulunci, don da ma koyo shi musulunci yana gaban kahirci, kuma kahirci yake kawo musulunci. To haka informer duk yadda zai yi domin a kawo matsala ita yake so. So ina tabbata amma duk da wannan, gwamnatin Ƙauran Gwandu ta ɗauki mataki ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda lokacin da abin ya faru ba ya ƙasa da gwiwa ba. Duk da waɗannan sojoji an nemi reinforcement daga nan federal, kuma an ƙara sojoji, kuma an ƙara kawo motocin aiki, waɗanda ina so in tabbata ma cewa tsakani da Allah, tsakani da Allah, wannan harin an daƙile shi ko ba a sake kai wani hari ba. Kuma muna ƙara jinjina ga shi kai shi ministan tsaro, wato Christopher Musa, wanda nan take mai girma gwamna ya kira shi kuma ya haɗa mai da ake ciki, kuma an ɗauki mataki. So kaga mai girma gwamna duk abin da dace ɗauka shi na ɗauka. So jihar Kebbi harkar tsaro zance a cewa tana ƙara taɓarɓarewa ba gaskiya na ba. Wato idan an kai shekara ba a yi abu ba, in an kai abu guda, abin da zai ɗauka ya yayata cewa kai an daɗe ana ta yi, wanda ko ba hakan na ba. To ina so in tabbata ma Haji Aminu, kuma mu tabbata mutanen duniya cewa lalle an kai hari, kuma Allah cikin iko ne ya sa an kashe Lakurawa biyu, kuma sojojinmu babu wanda aka kashe, kuma mutanen suka gudu, kuma muna sa ran sojojinmu su ci gaba da samun nasara a kansu.
To idan muka ƙara duba batun abin da ya shafi ta kanta da siyasar jihar Kebbi har yanzu. Ganin yadda za mu iya cewa kamar ɓangaren adawa, jam'iyyar adawa ta ADC, dan tsakanin take ta faman samun ci gaba, wato take ta faman samun wasu jigajigai da suke shigowa. Mun ga a kwana akwai Sanata Mai Doki ya yi bara'a da ta jam'iyyar ta APC, wata a nan ne sanata, kuma sanata hayyan sanata ne, ya fita ya koma ADC ta kanta. Sannan kuma akwai Mansur Jega, ɗan majalisar tarayya ne, shi ma na ga ya fita daga jam'iyyar APC, shi ma kuma ya koma ADC. Banda a kwanakin baya katon kamun da ta yi ɗan takarar gwamna sukutun na jam'iyyar PDP a wancan zaɓen, da shi ma dawo cikin jam'iyyar ADC. Sannan da sauran jigar, kana ganin anya ba za a ce wannan babbar barazana ba ce ba kuwa?
Ba barazana komi, domin bari in fara ma da shi wanda kace dan takarar gwamna ne a jam'iyyar PDP wancan zaɓe da wuce. Ai shekaran jiya ne aka buga. Kauran Gwandu ya ɗauke sama ya gwada ma duniya ya jiwa da shi. Duk da sai da ya buga ya yi dogon suma, aka ce aje inconclusive, shi Jan Aminu Bande kenan. Da aka sake da inconclusive, ai Kauran Gwandu ya ƙara buge shi, kuma aka ta kotu uku. Duk kotu tabbata ma cewa Kauran Gwandu shine halattaccen gwamnan jihar Kebbi. So babu wani abin mamaki. Sannan shi Sanata Garba Musa Mai Doki, ai dole ta sa dole dole sai ya fita ya koma can, domin babu aikin da ya tsina nama wa'annan mutanen da suka zaɓe shi. Ai da ma shi yasa Hausa ke cewa a kwashala kuturu zai mai aski. To ba a sha ladar shi ba, to askin mi za a yi mai? Ka gane ai babu wani abu wanda ya kawo musu na ci gaba wannan yanki. Hasali ma suna sanatan su, Sanata Bala Abin Allah, wanda ka san shi, kuma har sanat abin ya zama leader, ya zama abin ga kai sanatan leader, ya zama deputy sanatan leader, kai ya zauna, kuma babu ƙoƙarin da bai yi ba. Amma saboda Mai Doki ya zo, suna gan cewa shi zai kawo musu ci gaba, shi zai musu kaza, shi zai musu kaza. Ka san musu dan adam, suka zaɓe shi, kuma Allah bai ba su bashi ba. Allah ya gwada musu ga kallar Sanata Mai Doki, wanda Mai Dokin nan duk wani abu da ake yi na ci gaba a wannan yankin babu wanda ya kawo. Kuma kada ka mance, ai wajen Malami ya koma ko jam'iyyar ADC ko. To shi wa Mai Dokin nan da shi da Sanata a Mallamawan Kebbi da Sanata Adamu Aliyu, su uku shina gaba gaba, har da shi ma jagoranci zaman da aka yi cewa duk wani abu da aka yi ta'addanci da ake yi a jihar Kebbi, ai shi Abubakar Malami SAN shine ke jagorantar wannan ta'addanci. Kuma nan suka tura takarda a direct ofishin a shugaban 'yan sandan Najeriya cewa a gaggauta kama Malami, domin Malami shi ke kawo duk matsala ake samu a jihar Kebbi. To yau sai gashi bayani. To abin take nuna kenan tabbas har da shi shi cikin waɗanda ke kawo ma yankin a Zuru a abin nan ta'addanci kenan. Tunda in dai ka ce wanda ke kawo, to ai ko ita za ka yi ba za ka koma wajen shi ba, tunda ka ce shi ha kawowa, ka ce shi na cikin masu kawowa, kuma a ɗauki mataki a kai ne, kuma ka koma waje ne. So kaga Sanata Mai Doki dama ya zo takara ne domin ya samu kuɗi, kuma shi da kai ne yake magana bai samu ko kuma ƙarya shi kai, domin duk mun san abubuwan da an ka ba su a Senate har zuwa yau, kuma mun san ayyukan da mai garshen ƙasa ya ba suwa. Wasu sun yi ayyukan, wasu kuma sun sai suwa. To shi na cikin sun ka sai suwa. So sannan shi Mansur dan jami'a da ya fita, ai in ka tsaya ka diba dole ta sa shi ma ya fita, saboda already su matasan Jega da mutanen Jega abin suke kira, mutanen Gwandu abin suke kira ne dan majalisar falle ɗaya, haka ma suka ce mai.
Shi ya sani, ɗan majalisar falle ɗaya suke ce mai. Kuma ai primary election aka yi.
Duk da irin ayyukan da ya musu kenan.
Babu wani aikin da ya yi. Ai primary election aka yi. In an kai primary election da kai, aka kayar da kai. To kaga ba zance a ce wai jam'iyya ta ci amana ko wani abu kace ka hita. Ai kaga ka je kwaɗan mulki ne.
Amma akwai zargin cewa shi kan primary election da aka kusan da kanan ne wannan matsalolin suka taso. Shi yasa wasu ke ganin rashin wato yin ga kama karya da aka yi, aka barin ita demokuraɗiyya ta yi aikinta. Shi yasa da yawa suka yi fishi, saboda suna ganin da a ce an tsaya an yi zaɓen na tsari na gaskiya da sun kai ga nasara. Amma irin kama karyan da aka yi shi yasa ba su gamsu da suka fara fita.
Babu wani kama karya da aka yi, saboda zaɓe ne aka yi. Ai abin da aka ce ma kama karya, a hana ma shiga primary election din. Sannan kuma a hana ma ganin EXCO, ma'ana delegate. To an bari kaga delegate. Sannan mu jam'iyyar mu ta APC ta kawo abu uku cikin sauƙi. Na ɗaya, ta kawo consensus. Na biyu, ta kawo ai ƙato bayan ƙato. Na uku kuma ta kawo delegate. Wayannan delegate, ko a yi zaɓen delegate, ko a yi ƙato bayan ƙato, ko a yi consensus. To ko ina mu a zaɓen da muka yi, zama aka yi. Yanzu misali, idan ka ce kai kana son talakawan Jega da Gwandu, House of Reps ɗinka kana son su. To wa'annan jigajigan siyasan nan aka suka zauna na Gwandu da na Jega, suka amince, suka ce sun yi consensus su ra'ayinsu, mutanen Jega suka ce sun zaɓi shi CGC Jafaru Jega. Sannan su ma mutanen a Gwandu haka suka ce Jafaru Jega suka zaɓa. To yanzu kai ɗai ka cewa a'a, wa'annan mutanen duba kowa na kuma sun kai tsaye lokacin da ka taho takara, suna suka tsaye suka yi mandate ɗinka ka samu takarar. Ka gane magana ko? Idan consensus za a yi, kuma shi aka yi, aka tsaye da 'yan takara. To kaga zance a ce an cuce ka bai ko taso ba. Amma in ka fita saboda bidan mulki ka je wani waje, shi ma wannan ba wani abu ne ba, amma za a buga kuma za ka gani. Wannan shi ne. Kuma matsalar da ake magana, don na ga har da wani wanda wani ya rubutu cewa ai tun da lokacin da an ka yi primary election ake sa matsala, har ta yi leading cewa ai mai girma gwamna ma ya kira aka dakatar da chairman na jam'iyyar APC. Wanda shi chairman jam'iyyar APC, ina son tabbatar mutanen duniya cewa matsaloli na cikin gida. Wanda lokacin da abun ya faru, ni karan kaina a social media handle ɗina na yi rubutu, saboda mu duk abin da gwamna ya yi gare mu ba mu da wani jagarai, saboda mun san komai gwamna ya daidai na. Gwamna ga jam'iyya na ɗaya ne, kuma ba za mu challenge gwamna ba. Amma daga baya da muka yi review abubuwa, sai muka ga wanga issue na cikin gidana bai ma kamata a ce abin ya hita waje ba, saboda matsalar cikin gidanka in ka hishe ta, dan adawan ka daɗi ya ka ji. Kamar ni yanzu ina da matsaloli na wanda ke damuwa ta jam'iyyance, ba zan hito in ɗan faɗa ma duniya cewa ai ai min kaza, ko na ta gidan gwamna ai min kaza, ko an ƙi min kaza, ko ai min kaza ba. Ka gane ai? To an samu matsaloli da dama, musamman yankin Zuru din wajen tsaye da 'yan takara, wanda shi shugaban jam'iyyar APC ya samu wasu matsaloli, kuma waɗannan mutanen sun zo sun kawo ƙorafi ma gwamna. So ga lokacin ya kamata ko shi na chairman za a ci gaba wanda da mataimakinsa, ba sai an komi da shi ba. Amma 'yan adawa su suna son su ce an ce an dakatar da kai ko na kwana guda na, sai su ji daɗi. Tun da tun ran an ce an dakatar da shi, ai sun ta biya te. Amma da yake dan halat ne kuma dan amana na, ko kallon su bai yi, shi na nan. Kuma duk da wannan muna ƙara kira ga mai girma gwamna ya yi review. Mai girma chairman ya wahala tun 2015 muke da shi tsakanin da Allah a jam'iyyar APC, kuma duk gudunmawar da ake basuwa ya basuwa. So muna kira ga mai girma gwamna da waɗannan mukarraban da suke can, mai girma chairman Abubakar Zaki Kana, a yi haƙuri da shi, a dawo da shi, domin wanga lokaci lokaci ne na tunkarar zaɓe ido ruhe, ba lokaci ne na cewa an dakatar da Faruk Soja ba, ko an dakatar da Suleiman Kura, ko an dakatar da chairman jam'iyya. Lokaci ne wanda za a haɗa kai a tunkari 'yan adawa, lokacin za a haɗa kai a tunkari matsalolin cikin gida, saboda ko cikin gida ma matsalolinmu akwai anti-party wanda su ma sai mun zo mun haɗa kai mun yaƙe su, domin gar ɗan ADC ɗan adawa da ɗan anti-party. So akwai abubuwa da yawa waɗanda idan mu ɗauki mataki a kansu ba, to za su kawo mana matsala.
So wata matsala ma da ake kallonta shine batun yanayin yadda shi gwamnan jihar, wato Nasiru, wato Nasiru kuma Nasiru Kauran Gwandu, ya fito karara ya nuna goyon bayan 100% ga Bola Ahmed Tinubu, wanda yake na nuna cewa shi ne wanda cancanta a zaɓe shi wato 100%. Daidai lokacin da wasu da yawa a cikin arewacin Najeriya suke ƙoƙarin zama kansu, suke tsoro don gudun kada baƙin jinin da ake tunanin wato shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi arewacin Najeriya saboda rashin yin kataɓin da ya kamata ya shafe su. Shi sai ga ya fito wato gaba gadi. Baka ganin cewa wannan hakan da ya fito din shi kan zai iya ka mishi tasgaro?
Eh, to wannan ba zai kama shi tasgaro ba. Kawai dai mutane ne, ka san ita siyasa tun nan yadda muke yi, muna tahiya ne da lokaci.
Da yawa kamar na faɗa ma a social media platform, duk matsalolin da aka samu komai yanzu a social media, abubuwan da za ka ga social media daban, abubuwan da a zahiri daban. Amma a social media yau in za a zaɓe social media za su rubuta cewa 12 na rana shugaba Tinubu ya faɗi, wanda ko ba haka ba ne. Yanzu kaga akwai wani abu da ya faru wanda kuma ya zama darasi musamman ga 'yan arewa ko musamman ga gwamnoninmu, kamar da yan haɗi. Yanzu kaga zaɓen da ya gabata na 2020, na 2023, ai gwamnan Zamfara kowa ya san daidai lokacin da ya fita jam'iyyar a PDP ya koma jam'iyyar APC, kuma ya yi tsaye zaɓen farko ya kawo shugaban ƙasa Tinubu ya ci Zamfara, amma zaɓe ne sai zo ya faɗi. So amma kaga mutane da sun alakanta cewa abin da gwamnan Zamfara ya yi daidai yake da bin Tinubu da ya yi, wanda an manta. Ni abin da alakanta ga wannan lokacin an yi daidai da Allah ya kawo lokaci, amma kuma na yi review abubuwa da dama, musamman akwai wata rantsuwa da ya yi, ya ce shi da ya shiga PDP gare ya zama kaza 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 kaza, shiga APC kai ya ɓaci APC sosai. To akwai magana za ka haɗi kila ko da haka haɗinta an ce amin, Allah ya amin so ansa. To ni har tunanin wannan abu shi yasa ya samu matsala, domin ya zama darasi ga wasu. Domin ita siyasa kamar yanzu duk da muke ta'ada da su yau ƙofar mu take, yau in ka dawo cikin mu ka zama namu, amma in ka hita kuma ba namu kake ba. Ka gane magana ko? Ko babu inda doka ta ce wai mutum dan ya da mu, kamar misali ma dokar mu ta jam'iyyar APC, da wanda ya shekara 20, da wanda ya shekara 40, da wanda ya shekara 50 cikin APC, yau in ka shigo yau da kai da shi kun zama ɗai. To mu jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce wadda take tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, ba mu da wani bare, ba mu da wata matsala. Mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya yi amanna cewa shugaban ƙasa Tinubu zai kawo ma al'ummar jihar Kebbi alheri mai ɗimbin yawa, musamman ayyukan da ya kawo ɗin nan, don ga ayyuka na ana ta yi wanda annan sha ta kawowa. So shigar da ya gaba domin a zaɓi Tinubu daidai na. Kuma in ka ka diba jihar Kebbi, kowa riga ya ɗauka ƙananan hukumomin mu 21, kowa kana je yana haɗin Tinubu ƙaura, babu wata magana, Tinubu ƙaura.
Abin da za a yi.
Abin da za a yi kenan, za a yi ba a yi ƙaura. Kuma duk 'yan takararmu na jam'iyyar APC, su Sanata Muhammadu Adamu Aliero, su Honorable Bello Yakubu Lisko, su Babangida Golombe, duk za mu zaɓe su. Duk wanda jam'iyyar APC ta ba takara, insha Allahu, ko da a ce ma 12 na rana na yi, mun ba shi dama, mun ba shi ƙuri'u, ya zama haltaccen a ɗan majalisa na tarayya ko ɗan majalisa na jiha ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa, duka za mu zaɓe su a jam'iyyar mu ta APC.
To ya kake kallon yanayin alaƙar ta kanta gwamnatin shi Dr. Nasiru Yusuf Kauran Gwandu da yanayin ma'aikata a jihar Kebbi da kuma sauran masu kansu 'yan siyasa?
Eh, gwamnatin Ƙauran Gwandu, a tsakani da Allah, shi Comrade Nasiru Ƙauran Gwandu gwamna ne na kowa da kowa, kuma gwamna ne wanda ke son ci gaban kowa da kowa. Amma tsakani da Allah akwai wasu matsaloli waɗanda ni karan kaina ina jin ciwon su. Saboda a gwamna na kowa ne, kuma yana da kyau lokaci yayi da ya kamata a saurari kowa. Ma'ana na gama yau ya kira Argungu Emirate a Government House, mutane Argungu Emirate gaba ɗaya, domin a zauna a ji kukan mutane, a ji inda matsala take, a ji inda za a yi magancewa. To tun ba yau ba ya dace a ce an yi waɗannan. Kuma in bayan an gama, yanzu kaga an yi Argungu Emirate, za a yi Zuru Emirate, za a yi Yawuri Emirate, za a yi Gwandu Emirate. Amma duk da wannan ina ƙara kira ga mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu, domin mutane da dama suna jin ciwo, kuma ba kowa ka iya zuwa a ba dama shiga gwamna ba. Akwai wasu nan, wasu 'yan mutum biyu zuwa uku, waɗanda yau in ka toka sun hau gwamna, da za su yi su hana ka gwamna za su yi, wanda ba daidai ba ne. Gwamnan nan fa ku kuna tare da shi dare da rana, ko in yayi waje kuna tare da shi waje, in yayi ta ina kuna tare da shi. To wanda zai zo ya ga gwamna cikin minti 10, ku ba shi dama shiga gwamna. Kuma ya kamata ku kama shiga gwamna, domin faɗa ma gwamna magana daidai wanga lokaci daidai yake da cin zaɓen ƙaramar hukuma guda. Amma akwai wani abu da wani to da shi daga ƙaramar hukuma te bai yiwu a ce kwato ganin gwamna kuɗi to ansa, bai yiwuwa, don bai yiwuwa gwamna ya ba kwa kuɗi. Amma idan akwai wani ƙaramin mutum ne, za ka ɗauke shi yaro ne ƙarami, amma zai yi faɗin maganar da babba da ya shekara 40, 50, 60, wallahi bai iya wannan tunani. Saboda kamar yanzu misali, ni yanzu matsayin na matashi, yau idan ka miliyan 100 ka ce in je in taimaki mutane, tsakanina da Allah zan iya kashe naira miliyan 70, riƙe 30 ko 80. Amma mai bari ga wanda shekara 50 ko 60, shi gane kai ma in ya ba da miliyan 10 ya ƙoƙari. So ba shi muka buƙata ba. Abin da muke buƙata, a bari gwamna ya ga kowa, a bari gwamna ya gana da kowa, a bari gwamna ya buɗe room ɗi ne. Misali yanzu za ka ga an zo an taro, an ce emirate ta Gwandu Emirate yau za ta haɗu da gwamna lokacin gwamnan 10.
Amma sai ga an tattara mutum biyu uku su ɗaya su magana, babu adalci. Akwai matasa.
Amma menene muhimmancin shugabanci idan za a ce ko a bashi dama? Ai shi
A'a, ba gane magana ba. Ba gane magana ba. Abin da nake magana nan, ai biyo a ce ga kowa. Kamar yadda faɗi, biyo kuma a ce ba kowa kuɗi. Amma yanzu misali, idan yanzu an zo, akwai mata, akwai maza. Akwai dattijan mata, akwai dattijan abin nan maza. Akwai matasan maza, akwai dattijan maka maza. To in an ka zo cikin matasan nan, akalla a samu matashi biyar ko 10 a ji ƙorafi ne.
A wani lokaci?
A'a, ana a zaka ja, ai lokacin siyasa ne. Mutanen nan mun ka biɗe su. Ai ba za ka biɗi mutum ba ka ce wai baka da lokacin kuma saurare ne ba. A'a, ba siyasa ba ce. Duk siyasa duniya ga da ake yi. Babban matsalar da babban dalilin da yasa Magatakarda Wamakko ke samun galaba ga mutanen ƙauye, idan mutum 100 suka zo yo gida ne, tsakanina da Allah zai iya ba wurin mutum 20 su yi magana domin su yi, domin cikin waɗannan maganganu za a yi, wani na Dange Shuni, wani na Bodinga, wani na kaza, wani na kaza. Akwai abubuwan da za a zo a faɗa ma shugaba wanda kai babba in ka taho baka faɗa mai gaskiya, za ka zo ka rage. Ka gane magana? Yawwa, zai zo ce lahiya lau ake, ba matsala, wanda kuma ƙarya ne. Akwai wurin da ni yau, akwai wurin da na san shi akwai problem, muna son in faɗa ma gwamna magana, amma in to sai a ce a'a, kai wani na ka aure ma ya shiga, ko kuma wani kai ta shiga ta ba ganin gwamna. Ba daidai ba ne. Gwamna mu mun kwason gwamna. Tsakanina da Allah, ni ban da wanda ya taimaki rayuwata wanda ya kai Ƙauran Gwandu. Kuma yau mu Ƙauran Gwandu in ya kwaɗe, wallahi mun san sai mun taima gidan yari ko mu ba ƙasa mu taima wani waje.
To Allah ya sauka.
To ina son faɗa ma. So mutane su gane cewa muhimmancin ba mutane dama su gana da gwamna yana da kyau. Domin ganin gwamna, tsakanina da Allah, gyaran siyasa na. Muna kira ga mai girma gwamna, don Allah gwamna ka yi haƙuri, duk abin da haka ji mun san ka, mun san wa akai, ko mun san abin da haka yi. Don Allah, ko ka gama sauraren emirate emirate, in son samu na ka shirya tahiya ƙananan hukumi 21, ka yi town hall meeting da mutane, ka saurari kukan mutane, ka ji miya na matsala domin a magance. Saboda da yawan mutane sun san problem, amma wallahi ba su bari, ba su ita so su faɗa ma. Wannan shine.
Allah ya taimaka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Faruk Soja, wanda ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya na dimokuraɗiyya, wanda kuma ya kasance tare da muka duba batutuwa da dama da ya shafi batun tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa, musamman halin da ake ciki a yanzu wajen fitar da 'yan takara da kuma wato mataimakansu, da kuma yanayin yadda yanayin tsarin dimokuraɗiyyar a jihar Kebbi ta ma take ciki a halin yanzu, inda kuma muka tattauna muhimman abubuwa da ya shafi hakan. Da haka Honorable Faruk Soja, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
To na gode, Haji Aminu.
Da wadda kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ne Aminu Ɗahiru da na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.